Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis 18 ga wata na 12 na Musulunci, Zulhajji, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 4 ga wata na shidda, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari abin da aka faɗa da kunne na basira. Yau da sahe jeudi 4 ga watan shidda 2026, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, tare da SG da tawaga na ainihin wato jami'an tsaro gaba ɗaya na garin Tawa da ainihin wato mamburkin CCR, Conseil Consultatif de Refondation, da Préfet da sauransu, duka mun halarta a ainihin wato nan prefecture domin gani da ido na makamai waɗanda jandarmomi suka kama daga mutanen da suke kama ma 'yan ta'adda. Da ainihin carburant, kuna ganin mai gashi na wajen bido abin nan 16, akwai essence a cikinsa, akwai kuma gasoil. Sa'annan kuma kun ga ga motuna na waɗanda aka kama, ga bindigogi nan da harsassai, wanda ma shi moto tare da addu'o'in da kuke yi dare da rana, accident na yayi, da aka zo aka yi bincike sai an ka iske bindigogi a cikinsa. Kaga duka wannan tonon asiri ne wanda Allah yake tona ma 'yan ta'adda da masu kama ma 'yan ta'adda ta'addanci a ƙasar Nijar asiri. Da haka ko da wani lokaci kuka ga mun dage muna kiran ku da babban murya cewa ku ci gaba da addu'a. Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da zamanar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ya ci gaba da ba jami'an tsaro nasara, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin dukkan azzalumin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, da dukkan wanda yake ƙoƙarin kama ma ainihin azzalumai a ƙasar Nijar a bayyane ko a ɓoye. Wannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci da tasiri ga ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka kuka ga ko da wani lokaci sai mu ce kar ku manta da yin addu'a ga ƙasar Nijar, kar ku manta da yin addu'a ga shugabanni, domin addu'an nan ita ce takobin mumini, kuma addu'an nan ita ce take sawa Allah yana tona asirin su. Ka duba ka gani, nan yankin Tawa ne, tsakanin Tawa da Abalak nawa aka yi ta kama wa'annan abubuwa kwanan nan. Ka gani ko? Ka diba makamai da harsassai. Kuma mafi yawa 'yan ƙasa ne, 'yan gari suke kama masu wajen kan musu mai da sarwansu da sarwansu. Saboda haka babu yanda za a yaƙin gari sai da ɗan gari. Da haka gurɓatattun cikinmu Allah ya shiryar da su inda iliminsa suna shiryuwa. Inda ilimin shi ba sa shiryuwa, to Allah ya haɗa su da jami'an tsaro su kama su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya wulaƙantar da su kamar yadda suke so a wulaƙantar da al'ummar musulmi a ƙasar Nijar. Ba za mu gushe dare da rana muna addu'a da fata alkhairi ga wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, musamman ma mai girma Colonel Major Suleiman Ahmadu, gwamnan jihar garin Tawa. Duk inda aka ce ga wani abu, da gudu yake zabura ya zo ya gani da idanunsa, in na ɗaukan mataki na ɗauki mataki wato ga wannan al'amari. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafar da shi. Mutanen Tawa suna alfahari da shi, kuma mutanen Tawa suna jin daɗin kasancewa tare da shi. Allah ya sa kowace jiha ta Nijar ta kasance da jagora irin gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar.
Arzikinka da ainihin wadatarka da ruwan sama masu albarka da abinci da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking ɗin shi. To alhamdulillahi, har yanzu kira ne zuwa ga gwamnatin Nijar. Muna nema ga gwamnatin Nijar ire-iren waɗanga bayan Allah su Jamil. Gaskiya muna nema ga gwamnatin Nijar, ya kamata har yanzu su duba su gani ire-iren waɗanga su yi intégrer su, su bar su inda sun ka gansu sama réseaux sociaux. Amma a yi intégrer su akan ba da labaru na gwamnati. Na farko dai Jamil ma'ilmancin mutum ne, duk wanda ka sauraron Jamil ya san maganar Jamil ma'ilmanci ne. Ka sani Jamil mutum ne kuma natsatse, ba mutum ba ne mai kwaramniya. Wa'annan su addade a ce akwai wani page da aka ba su na ƙasa wanda suke kulawa da shi a saman réseaux sociaux. Ku diba ku gani, wanda duk ya gani labarun da aka ba su a jiya. Gwamnatin Benin shi na yi je Nijar. Amma duk wani wanda ya fara samun labaru, inda kace ka same su kai tsaye bisa page kin Benin na ka same su. Page kin hukumar Benin na an samu wannan labarin maza maza. Namu sai dai a ce a jira ya sai ORTM ta hito ta yi magana. Nan na muke baya wajen labaru. Hukumominmu, ko in ce masu ba da labarukan nan namu na sama réseaux sociaux, suna da sanya ƙwarai. Bayan sanya, su sani da cewa yau duk duniyar nan ta dawo a saman wannan réseaux sociaux ne. To Allah Ubangiji ya ba ku ilmanta, ga sunan kuna gani ire-iren su Jamil. Ya kamata waɗannan bayan Allah a ce ku neme su. Abu ne mai sauƙi, zamana suke garin ya mai suna iya ba da lokacin su ga kowane lokaci, kowane abu. Abu ne wanda sun lakance shi, sun iya shi. A neme su a zo waɗannan bayan Allah a yi intégrer su in ana so a bar su sama réseaux sociaux, su riƙa yaɗa bayanan ayyuka na gwamnati, su riƙa yaɗa in gwamnati ta yi wani abu na alheri, su riƙa yaɗawa. Faɗa ta dawo akan saman réseaux sociaux, amma mu har yanzu mutanen mu kuna baya ga réseaux sociaux. Sai a ce komai sai an jira ORTM, ORTN pardon, komai sai an jira ORTN ta faɗi. Wani yana wata shekara bai kallaci ORTN ba. Kiran ga inda duniya ta sama gaba nan na adadai a yi haƙuri a bar wannan wurin a bashi ƙari. Kiran da gare mu zuwa gwamnati wannan mai albarka shine wannan abun. Ni wallahi da na ga wannan bidiyon nashi yau na ji daɗi iyaka, dan na yi tsammanin ma yalla hakan ta faru ne. To kuma in Allah ya sa ta faru, alhamdulillah. Idan ba ta faru ba, muna kira ga gwamnatin Nijar wannan abin, wannan saƙon su saurare shi. Kada a ce komi sai an jira ORTM, baya muke. Ku tsaya ku yi binciken labaru a duniya yau ku gani, Nijar tana baya ga labaru, Nijar tana baya ga information. Nijar muna baya wajen information kowane iri. Labaru wanda aka ce a hiddo kai tsaye a samu labari ko kuma a kai mu, Nijar na baya ga wa'annan abubuwan. Kenan nan na haddade a ce gwamnati don Allah don Annabi su diba ga matasa saman réseaux sociaux waɗanda sun yi karatu. Ba mu magana irin mu saboda mu ba mu karatu muka yi ba. Ga makaranta waɗanda suke suna da ilimi, sun san abin da suke, sun laƙanci informatique. Kenan don Allah don Annabi alalibi wa'annan matasan su ma wannan wurin da kuka ramman nan, wallahi wuri ne mai mahimmanci. Yau information ga ƙasa abu ne mai mahimmanci. Wani na shekara guda bai kallaci ORTN ba. Wani sai dai in ga waya ta in ya kallaci ORTN. Yau ina so in ba ku ɗan example guda. Ku dibi bidiyon nan na Jamil yau, ku bar shi zuwa dare. Ku bari ko in bar ku ce ku bari gobe. Ku dibi da lokacin da ORTN ta bar nata labari da labarin shi, ku diba ku gani in abin da za a tsaya analysis na ku ga mutum su haka mutum su haka ORTN. Kenan mu dibi wannan abun a ba wannan abun ƙarfi kuwa.